Azumi hadisi yukhalifu al-muhaddisina fi azumi hadis al-bawli qa'iman ila Huzaifa to anna nisbatu ila Mughirati aqwa asahu. To kenan ga jumlar ya tambayi Abu Zur'a wanne ne yafi inganci, hadisin nan zuwa ga Huzaifa shi yafi inganci ko zuwa ga Mugira shi yafi inganci? Yana tambayarwa Abu Zur'a ya tantance masa wanne ne yafi, wanne ne gaskiya. Qala Abu Zur'a, sai Abu Zur'a Tarrazi yace as-sahihu hadisu Asimin an Abi Wa'il an al-Mughira an an-Nabi. As-sahihu mafi inganci a cikin biyun nan Asimu daga Abu Wa'il daga Mugira daga Annabi. In ji wa Abu Zur'a Tarrazi mafi inganci, wanda Abu Zur'an nan su ne manyan almajiran Bukhari, manyan almajiransa kai hasali ma tsare kunsa ne, sun yi karatu duk gun malaman da yi. To gashi mu'asiransa duk da dai sun yi karatu gunsa Abu Zur'a, gashi yana ƙaryata abin da Buhari ya inganta cewa mafi inganci hadisin Huzaifa, ya ta maimaitawa, bai kawo na Mugira ba ko guda na wannan lafazin bai kawo shi ba, sai can na wata buka ya kawo. To ga nan mun samu Abu Ibn Abi Hatim yana tambayar Abu Zur'a shin wanne fi inganci, sai ce hadisin Mugira, ma'ana nasabar hadisin ga Mugira ita tafi inganci. Yana faɗar, yana tabbatar da hadisi ba na Huzaifa bane, hadisi na Mugira ne. To jama'a, zahiru hadha al-lafz anna Abu Zur'a ar-Razi yukhalifu al-muhaddisina fi azum hadith al-bawl qa'ima ila Huzaifa. Kenan Abu Zur'a nan yana Musa mana cewa Huzaifa ne ya ruwaita. A wannan bai inganta ba. Abin da ya inganta, yara anna nisbatahu ila al-Mughira aqwa wa asahu. Mafi inganci cewa Mugira ne ya ruwaita ba Huzaifa ba. In jiwa Abu Zur'a ar-Razi, in an duba za a gani cikin Ilalul Hadis. Summa inna ibn Abi Hatim qad zakara kalaman muhimman hamala Aba Zur'a ala tarji riwayati Asim ala riwayati al-Amash. An kun bi a hankali za ku ga wata muhimmiyar magana da Abu Zur'a ya faɗa wa Ibn Abi Hatim mai mahimmancin gaske, wadda hujja ce ga shi Abu Zur'a bisa rajjahar da ingancin hadisin Mugira, cewa hadisi zuwa ga Mugira shine mafi ƙarfi daga nasabta shi zuwa ga Huzaifa. Wace hujja ce wannan? Huwa kaunul a'mashi mudallisan, ya nuna cewa shi a'mashu mudallis ne, yana nadi, yana sa lauje a nadi, tadlisi kenan, yana ƙunshi, yana sinke al'amari, yana tsayewa, yana datse wani abu ko ya ƙara wani abu, yana tadlisi. Tadlisi da datsi abu ɗaya ne. Walaysa tadlisa taswiya fi sanadi aw ta'amiyya fi shuyukh, wa inna ma tadlisa lafzin fil hadisi alwarid fi hadisi at-tamiya alwarid fi qawli sallallahu alaihi wasallam. Ku sani a bada kujera man annan jama'a, samar da kujera, ku tara hankali. Tadlisin nan ko kun san ba na wato laysa tadlis taswiya fi ta'miya aw ta'miya fi shuyukh, inma tadlisu fi lafzi. Tadlisin da Abu Zur'a yake nasabtawa a Amashu ba na taswiya bane, ba na ta'amiya bane, tadlisi ne a cikin lafazin maganar Annabi. Na'am, tadlisi ne a lafazin hadisi, magana ba karama bace. Kenan kun ga shi a Amashun nan ga karatu yanzu na fitowa, yana tasarrufi a cikin maganar Annabi, yana tadlisi a maganar Annabi. Jama'a, me matsayin tadlisi a maganar Annabi? Falyatabawwa maq'adahu minan nar. To ita ce Abu Zur'a yake nasabtawa a Amashu tadlisi ba a isnadi wanda suke cewa taswiya ko.
Ko a shuyukh wanda suke cewa ta'amiya, a lafazin hadisi wanda suke cewa dassi. Na'am, yana yin tadlisu dassi a cikin lafazin annabi. Magana ba karama bace. Allah ku sa ku ara hankulanku, ku gane hujjoji na cewa ba ai ba, saboda ku kun fi son a can labaran da za ku yi ta kabara. In ana shiga cikin zududu sai ku dinga gyangyaɗi. Ku buɗe ido ku fahimta nan ne karatun yake. To annabi ya ce man kazaba alaihi muta'ammidan. Na'am, qad takarabna biya ta. Idan mun koma shafi na 17, zakara jawabu Abizar a an su'alihi la wawla hadisul bawl qaiman faqala, ya faɗi tambayar da yayi wa Abu Zur'a kan hadisin fitsari tsaye, ya ce ya kora zuwa warawahu Mansurun an Abi Wa'ilin an Huzaifa walam yadhkur al-masha wa zakara anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bala qa'im. Sai ce Mansur ya rawaita daga Abu Wa'il daga Huzaifa, bai ambaci masu al-khuffain, shafa kan khuffi ba, amma ya ce wai annabi yayi fitsari a tsaye. Qultu, nace fal amashu. To shikenan, me zaka ce kan riwayar a amashu? Kala ya ce ala amashu, me yake nufi da fal amashu da ya ce lam yazkuril masha? Lam yazkuril masha, Mansur ibn al-Mu'tamir bai ambaci shafa kan huffi ba a riwayarsa. Sai Abdurrahman ibn Abi Hatim ya tambayi Abu Zur'a, to shi kuma a amashu fa me yake nufi da shi kuma a amashu fa? Yana nufin cewa a amashi kuma an ya faɗi shafa kan huffi a tasa riwayar. Sai ke tambayar su, to me yayin matsayin wannan ƙarin da a amashu yayi, wanda Mansur ibn Mu'tamir bai faɗe shi ba a tasa riwayar daga Abu Wa'il daga Huzaifa? Maganar shafa kan hufi a riwayar Mansur babu, a ta amashu akwai. Ƙala, ku tara hankali. Sai Abu Zur'a ya ce da Ibn Abi Hatim, al-amashu rubbama dallasa. Kakka lura da ƙarin a amashi domin yakan yi ƙunshi ya naɗe lauje a naɗi, yakan yi dassi, rubbama dallasa. Ku sani in sun ce dallasa a isnadi suna ce masa taswiya, in sun ce dallasa a shuyukh suna ce mai ta'amiya, in sun ce dallasa a lafazi suna ce masa dassi. To kun ga nan maganan me yake yi? Almasu alal khuffaini, almasu alal khuffaini bai zo ba a hadisin Mansur ibn al-Mu'tamir, amma ya zo a hadisin a amashu. Abdurrahman yake tambaya Abu Zar, ku fahimci karatun da nake muku, ya fi kayoyin miliyan. Wannan shi suke cewa mustalahu. Duk cika bakin da suke sun je Saudiya gadara su sun je an ba su digiri akan wannan maganganun da nake. Su sani waɗannan maganganun a gindin rijiya muke zama ake koya mana su, muke da ta haƙiƙinsu a bakin buzu, wani lokacin ma a gaban tuwon da miyar kuka. Suna ganin sun je gurin Laraba sun koyi wani bakon abu. Ku tara hankali ku fahimci zancen. To tun da yanzu cewa ya yi Mansur bai ambaci shafa ba, a amashi ya ambata, kenan tadlisin da Abu Zur'a yake faɗa, ko za a ɗan zauna mutane su dinga gani, tadlisin da Abu Zur'a yake faɗa ba na isnadi ba ne, ba na shiyukh ba ne, na me? Na dassi ne. Tunda tadlisi ne a me? A aikin annabi. Ya ƙara wani abu da annabi da a wata riwayar arwato ba a faɗe ta ba, yana tuhumarsa da shi ya ƙara wa annabi wannan summa masa ala khuffaihi din, shi ya ƙara ta. Kenan tadlisi ne a me yayi? A lafazi. Sunan wannan me? Dassi. Hukuncinsa falyatabawa maqadahu minan nar. Kun ji matsayin amashin agunsu. Rubbama kuma ya ce rubbama yana yawan yin haka hadisi, yana yawan tadlisi haka ya ce.
To kuma yanzu yake ruwato annabi na fitsari a tsaye, har ma da wancan kazaman lafaz. Jama'a, inna wara al-akamati ma wara'aha. Ma'ana haza anna al-a'masha, shi a amashu laysa faqad mudallisan fi sanadi wa shuyukh, tadlisin sa bai tsaya a sanadi ba, bai takaita a shuyukh ba, inna ma huwa mudallisun fi lafz al-hadith, yana tadlisi da lafazi, shine dassi. Wa qawlu wa mas'ala khufai, shi a Abu Zur'a na tuhumar wa mas'ala khufai tadlisi ne na a amashu a cikin hadisin Huzaifa, kenan dasiye wa ma'aiki. Laula diqul majal latawassa'tu qalilan fi naqli ba'd aqwalin bi khusus. Misa gwanna ta tsawa ku fahimce ni, na san ji hankulan ku, ku daɗa ta daƙiƙin al'amuran nan. Anan za ku gane me yasa nake kun babbaki. Da lokaci sai in buɗa ku ga wasu al'amuran kuma mu shiga wani dajin daban. Wannan tadlisin in kun ga kwama talar da take ƙarƙashin sa, anan za ku san ta'akkada indibal ta haƙaƙa. Bal laqad ra'aytul hawa fi ma yaquluna satarawna amran Imran yusallidu da'a hawla hisabati ahli hadisi wa ma banu alai hadha ilmi ko hadha ilma alladhi talama asnau alaihi bil qadasa. Nahi kamina za ku ji a karatun Jawhul Fara na bana na azumi da wani ke cewa har fanni ne da ba wai haka kafirai ma suna yabansa ilmul mustalahi, ilmul mustalahi hadisi. Na muku wannan nace a bakka za a gashinta. To kun ga nan na daga nukudodin da za mu ba wa mazu'i haƙƙinsa ba don sauri ba, kama da mu tsaya nan rubba ma dallasa. Yanzu kun san rubba ma dallasa, amma a ba da ku nake ba, da su kuka cika littattafan sahihaini da riwayoyinsa. Wani gata ne da shi a yanzu kuna ji a bakin waɗanda suke ce musu sayarifa, su ne sayarifatul hadisi, su Abu Zur'an nan yana tabbatarwa rubbama dallasa a amashu, ba a isnadi ba, ba a shuyukh ba, a lafazin annabi. Ku tambayi kwamfuta hadisin amashu nawa ne a Bukhari, ga shaidar da suka bashi, yana iya ƙara annabi ko ya rage mai. Amma hadisi nawa ne aka inganta duniya take kai ciki, gashi hadda hadisin fitsari a tsaye nasa ne, hadisin bayyana al'aura nasa ne. Kuma rubbama da iktibarin su yau da gobe ya tabbata musu yana wa annabi ƙari yana masa ragi, amma cikin rijalu sahihi yake, sabtun siqatun hujjatun ma'azalika. Shine ce muku sun ɗaga manya, sun ɗaga ƙanana, sun aja manya ƙar. Hind ibn Abi Hala da'ifi ne, Ja'far al-Sadiq da'ifi ne. A amashu wanda suka ce rubbama dallasa, sabtun ne, siqatun ne, hujjatun. Na? To gashi har an tambayi kwamfuta ta ce a Bukhari hadisi 186 yake da shi, 186 a sahul kutubi. Ga shaidar su kansa mudallis, kuma tadlisin ami a ruguza ma'aikin Allah. Ina fatan ku gane haɗarin maganganun nan. To dan ba ku haske, ku duba al-Hidaya fi ilmin riwaya ta Ibn al-Jazari al-Maliki, kwa ga yana cewa wa yaqdahu at-tadlisu lis-sawiyati wa jawwazu at-tadlisa lit-ta'miyati. Ku kalli zancen nan. Yanzu wannan kake wa kirarin tsarki, wa jawwazu tadlisa lit-ta'miyati, sun halatta tadlisin ta'amiya halal ne. Kar in ɓata lokaci tare da faɗin abin in tafi a guje, mu tafi cikin sharhin da Sahawi ya yi wa Hidaya ta Ibn al-Jazari don ku ji daga gunsu meye tadlisu ta'amiya. Mu tsallaka zuwa faɗinsa al-qismu salisu, ismi na uku, an yi samiya shaykhahu allazi sami'a minhu bi ghairi ismihi al-ma'ruf. Tadlisin ta'amiya ya faɗi shaihinsa da ya karɓa hadisi gunsa ba da sunan da aka san shaihin ba. Au Yasifahu aw yasifuhu bi an yusammi kenan yasifahu bima lam yashtahir bihi, ko ya wasafta shaihinsa da wata sifa da ba za a gane wa yake nufi ba. Ta'miyatan lahu, dan ka a gane wannan shehin da yake magana waye. Kai la yu'rafa, wannan fa Sahawi ne ke faɗa, ba wani nake bayani ba, ciro muku nake, ku koma sharhin da yawa ita wannan littafi kwa gani. Wa hadha akhaffu min al-awwali wa huwa ja'izun, wa huwa ja'izun. Yin haka din, rawi ya ɓoye sunan shehi da wata sifa da ba za a gane waye ba, ko sunan da ba a san shi da shi ba, halan ne zai iya yi. Wasa mahabi jama'atun minal mu'allifina kal Khadib, daga marubuta wasu sun ga halaccin a iya, kamar Khadibul Bagdadi, ka iya ɓadda bani ka sauya sunan shehi ko sifarsa da yadda ba wanda zai gane wa kake da wa kake magana, ko gun wa kake cira addini, gun wa kake cira, ka ɓoye da gangan, halakai. Lakin yaktalifu al fi karahiyati bi hasabi ikhtilafi al-qasd al-amil alai. Ku ga tufka da warwara. Ya matsa gaba sai ce sai dai yanayi na sassaba gurin kinsa. Ya ce ja'iz, kuma ya ce fi karahiyati, ashe abin ki ne ya zama ja'izi. Makaruhi ja'izi fi nafsil waqti, sunna tabbatacciya makaruhiya fi nafsil waqti. Bi hasabi khilafil qasdi hamil alai, gwargwadon manufar da ta sa shi mai ruwaitan ya canja sunan ko ya canja sifar daga waɗanda aka sani zuwa waɗanda ba a sani ba. Ku tara hankali ku ji menene alƙasdul hamil ala zalika ɗin da ya ce ja'izun. Sai ya ce wa huwa likaunihi da'ifan aw sagiran aw mutaakhiral wafati aw likaunihi muksiran an wa sharakahu fis sama'i minhu jama'a. La haula wala quwwata illa billah. Wannan kake cewa fanni ne wani ko Yahudawa ma da Nasara su ne mai kirari. Ku dai tsaftace al'amuranku. Kuna ji, halan ne ayi, kuma in ayin yana komawa ga sababin yin daidai da munin dalilin da yasa za a yi ta'amiyar. Me na farko da ya faɗa? Ya ce kaunuhu da'ifan, li kauni da'ifan, dan kasancewar shehin da'ifi ne. Kenan baya son a gane hadisin da'ifi ne, ya canza suna ko canza sifa, amma ya ce huwa ja'izun. Kun ga ijma'in su kan kin karɓar da'ifi ƙarya ne, sai dai idan da'ifin nan ba wanda suke da buƙata tare da shi ba ne. Dan gashi ya faɗa halan ne kai ta'amiyar shehinka da'ifi dan ka a gane shi. Ku duba za ku gani. Wannan Sahawi ke sharhantar Ibn al-Jazari. Au sagiran, ko shaihin nasa ƙaramin yaro ne, yana jin kunyar a ce gun yaro ya karɓi hadisin, amma ba ya je gun yaron ya karɓa. Kun ga fa girman kai kenan. Ya ce halan ne kai wannan girman kan, ka karɓi hadisin gunsa, an ka zo ruwaita ka canja masa suna, halan ne. Wannan je tsafta? Na ce wannan ce tsafta? Annabi ya zama haka? Shi yasa abu ya lalace. Au sagiran au mutaakhiral wafati, ko yayi tsawon rai har yara sun riske shi, ɗalibanka da ma wasu ɗaliban ɗalibanka duk sun yi karatu gunsa, daga baka zo kana jin kunyar ka ce kai almajirinsa ne, saboda waɗanda ka raina sun taso tare da kai a gabansa, sai kai da'awar ni ba abin da ya koya. Suka ce halal ne, a iya yi. Tunda yanzu ɗalibai na ƙasa da kai sun taso, da kuna tare, yanzu sun taso, ka zama kana jin kunyar a ce ɗalibinsa ne kai. In ka zo faɗar abin da ka cira gunsa, ka iya ɓoye sunansa. Suka ce halal ne. Aw likauni muksir annahu sharaka fi sama'i anhu jama'a, ko yana da hadisai da yawa da ya karɓa gunsa, sai kuma ya zamana yana da almajirai da yawa, hadisansa sun zama kamar jamfa da ake faɗa, sai ya dinga caccanja mar suna dan a dinga zaton wasu malaman ne daban, ba wannan da ya zama mai ake cewa ya gama gari. Suka ce halan ne shi ma a iya, in malami ya zama yana da hadisi da yawa gun jama'a, in ka tashi ruwata hadisin ka ɓoye don kar a gane gun wannan gama garin ka karɓa.
Ku kalli wannan za ku gani kamar a bacci, ku mutsuke ku daɗa karantawa. Farji ilbasara hal tare min fudurin sun marji ilbasara kan karrace ne yanqalib laykal basaru khasi'an wa huwa hasir. Ka mutsuke ido ka karanta ka ga haka ne, ka kuma mutsuke haka kuma za ku ji tsif. Ana ke cewa tsafta tsafta. Da wannan suka tara wannan hadisai na cewa annabi ya canja, annabi ya yi kaza, annabi ya yi kaza, annabi ya yi kaza. Su ne waɗannan. Ka zo gana magana ce ka saba, ka saba ne akwai ko babu? Annabi ne aula da akari. Wanda duk zai taɓa ma'aikin Allah ya kamata a kauce mai, ya kamata a fanfanfan da shi. To ku duba za ku ga duk wannan zancen da na koro. Ya ce wa hazal qismu yusamma tadlisu shuyukh, sunansa tadlisu shuyukh. Wannan qismin sunansa tadlisu shuyukh, ce jaizun. Wa qad sannafa shaykhuna ta'rif ahli takdis bi maratib al-mawsufin bit tadlis. Shayhin su yayi talifi akan wannan fannin kawai, maratibu na mudallisai, ga kuma abin da yake da tadlisi: da'afi, sigari, ta'akhur wafati, kaunin rawi aksar an marrawa an wa sharaka gairu. Ja'izun an tu'annihi, an tu'ammi tugayyir lahu al-ism bi ghairi ma urifa bihi aw tugayyir lahu sifa bi ghairi ma urifa biha. Ta ja'izun. Me yasa ya ce ja'izun? Wa zahiru anna al-Bukhari wa Nawawi mimman yaqawluhum taqdiyatu shuyukh. Ga dalili, yau gashi an faɗo gun. Yace daga abin da yake zahiri, al-Bukhari yana daga waɗanda yake yawan ɓoye shehunnansa, la yaqsidu bi zalika al-iktisar, ba dan ya nuna yawan shehunai ba yake caccanja musu suna, amma dai yana ɓoyewa. To kun ga me yasa zai ɓoye? Ya faɗa ko za'afi, ko ƙanƙantar shehin, ko jinkirta wafati, ko yawaitar marwaita. Ya kuma ce lallai Buhari na yawaita wannan, sai dai la yaqsidu bi zalika al-istiksar ma qawlihi, ba yana nufin yawaita shehunnai ba ne. Aina annabi ya ce al-mutashabbihu bima lam yuda kalabisu sawbai zur. Kun ga da kansa ya yadda tashabbu'i ne yin haka din haramun ne da nassin hadisi. Sai kuma yake ganin to ai in an koma littafin shehinsa a ga sunan Imamul Bukhari a masu yawan yin tadlisu ta'amiya. Sai ce to irin su Buhari ba suna nufin yau ta shehunnai ba ne, ai sun san ba kyau, annabi ya ce kaza, ya hana. Bal yaqsiduna sani'a qata'ir rawi ala ta'rifi bi halin ruwati bi la tadlis alayhim fi ayi wajhin kana. To wannan kalmar da yayi ta, wannan jumlar da Sakhawi yayi ta, ku ja mata layi ku yawo da ita, duk wanda ya faɗan ma'anarta ya zo ya kwashe littattafan maktaba ta biyu. Ya ce Buhari ba ya yi, amma kuma gashi a littattafai yana da abin da yawa, kuma yana son ya wanke shi. Sai ya ce a ba zai yi dan yawaita shi ba, ya san ba kyau. To me yasa yayi? Sai ya haɗa wani larabci da duk duniya ba mai fassara shi. Bal yaksiduna sani'a kada'ir rawi ala ta'rif bi halin ruwati bi haisu la tadlis alaihim fi ayi wajhin kan. Duk duniya ba mai fassara wannan larabcin. Inda wanda zai iya ya fassara min shi, ya min irabinsa, ya fitar min da ma'anarsa, ya zo kwashe littattafan Baharul Adlas gaba ɗaya. Dole in fito ina ce muku ta'akkada indi bal ta haqqaqa bal laqad. In fito ina numfasa faɗa muku a hankali, akwai matsala, ku duba za ku gani. Ku koma littafin da ya faɗa da wasu daga littafan ɗabaƙatu na mudallisai, kwa ga daga tadlisin nan fa da yake faɗa, ya ce Imamul Bukhari ne, amma ba da waccan manufa, haffa da wanda suka ce takara aure yayi da shi ya daina faɗar sunansa a riwaya. Su fa suka rubuta takara aure da shi ya kasa shi, shehin nasa ya kasa shi ya daina faɗar sunansa. To dan Allah dan annabi, wani wanki za a yi wannan? Su suka rubuta. In salafa sun ce ƙihin ku yi min magana. To yanzu gashi wannan ya kai su game ruwaita hadisan a bashi, mu wancan bai dame ba, maganar ma'aikin Allah. Almuhimmu faqad arabna min kalami Abi Zur'a an al-Amash rubbama dallasa fi hadisin nabi ma laysa min. Yanzu kun ji da kunnanku a amashu na yi wa annabi ƙunshi a hadisi. Gashi an faɗa hadisi 186 aka sa a asakul kutubi shi kadai, hadisansa 186, amma sun sani yana ƙari yana daɗi a magana annabi. Sun ce halan ne ma ai ta'amiyar tadlisin dassin da ta'ami duk halan ne.
Ma zalika fa huwa indahum siqatun sabtun hujja. وقد فهمت أنا من كلام عاصم بن بهدلة أن الأعمش إنما دلس حديث المغيرة بن شعبة في البول قائما على حذيفة بن اليمان. To yanzu kun ga ishara ga ta tabbata Amashi yana tadalisi, innama dallasa hadisan Mugira. Kenan jama'a, hadisin fitsari a tsaye da Amashi ya ruwaita ya kamata su ɗauke shi me babin tadlisinsa, ya dallasa wa Huzaifa hadisin wa Amash, a hadisin Mugira, Amash ya dallasa wa shi Huzaifa. Wannan shine abin da ya kamata su yi hukunci da shi inda suna son gaskiya, ba su soki Asimu ba. Kun ga illar da suka faɗa kan Amashu, rawi daga Abu Wa'il, suka amma tare da aka suka karɓi riwayarsa, suka ƙi karɓar ta Asimu ɗan Bahadala, tare da na ba ku cigiya ku tafi ku nemo, ko ku ko ma ko su ko ku kai duk kowa su kawo maka shi Asimun nan aibinsa guda ɗaya da a Amashi ya fi shi suka zama hadisan a Amashu su ne a Buhari na nasabta annan ga Huzaifa, annabi ya yi a tsaye. Asimu ya ce ko kaɗan ba haka ba ne, Mugira ne ya faɗa ba Huzaifa ba ne. Suka ƙi karɓar wannan ta Asimu, suka ce fi hibzihi shay'un, akwai wani ba haddasa, akwai almatsutsai a haddasa. Asimun da har yau su tara an yadda tun daga bayyana su zuwa yau a duniya kaf a abin da ake faɗa, wallahu ta'ala a alamu bis sara'ir, ba a yi mahaddata gangaran na Ƙur'ani irinsu ba. Ɗaya shi suke tafi hibzi shay'un, amma ga shi a Amashin nan da bakin su faɗa ma mudallis ne kuma tadlisi a lafazi, amma su karɓi nasa. Asimu ku dillatin bai ba su faɗa maka aibin Asimu ɗaya ba, shi da ya ce hadisi na Mugira ne, suka ƙi karɓa, suka tafi duk gaba ɗaya, Buhari waye wa duk suka tafi, Muslim, Huzaifa. Asimu yana a Amashu aikin da ya saba yayi, ba Mugira ba Huzaifa ba ne, Mugira ne. Suka ƙiyarda da Asim, suka karɓi a Amashu a halin agunsu mudallisi ne. Ku duba za ku gani, wallahi ba za ku samu abu guda ɗaya kamar wannan da suka faɗa kan a Amashu kai kusa da shi akan Asimu ba ku samu. Na bi su duk babu, sai dai fi ku ban misali me yayi a haddar, zan kawo muku me yayi musu, ko mu tsaya. Kuna son gaya muku me Asimu yayi suke ta wannan kumbiya kumbiyar suke taba shi? To ko in Allah dan zan gaya muku, ku je a daren nan ku ga gurin. Wal muhaddisuna alif wadda anna al-Amasha wa Mansura afazu min Asimin wa Hammadin. To shi Hammadu ma ko kofi hibzi shawun din ba su iya faɗa ba, ba su iya faɗa ba yadda suka taɓa Asimu shi ba su iya taɓa shi ba. Eh, shi ma kun san dalili? To kun sani kenan. A kun sani mana tunda kuka shiru. Ta juha za a yi an mai limanci aka cika yau Shehu Juha zai huɗu ba a ji wai wace irin huɗu ba yau za mutane za su saurara. Shehu Juha ne yau limami, ya dubi mutane an tsaye ana jiran aji huɗu ba. Ya ku mutane, akar makallahu, akar makallahu, ko kun san abin da zan faɗa muku? Aka dinga wane mu, wane mu, ai ba wanda ya sani. Ya ce ashe duk jahilai na tara, bai zan yi magana da ku ba, ku gau. Ya sauka. Sai wani ne ya sallam. Wani satin aka kuma taruwa, ya hau ya ce jama'a kun san abin da zan faɗa muku? Aka ce mun sani, mun sani, mun sani. Sai ce ashe duk malamai ne, to me ma zan faɗa, duk malamai ne, ku ban guwun wuce. Ya ƙi ya tafi. Wani satin aka ce to a rabu biyu, mu raba maka, wasu na mun sani, wasu suna ba mu sani ba, mu gaya zai. Kun san abin da zan faɗa muku? Muna nan mun sani, ana nan ba mu sani ba, mun sani ba mu sani ba. Ya ce to waɗannan da kuka sani ku ga waɗancan jahilan. To ina ga ita za mu yau. Na ce muku kun sani, kun mun shiru. Ta juhazan kenan ko? A gaskiyar magana ya jama'a, karatun shine Shi ma Hammadun akwai dalili, amma zan isa kan na Asimu kaɗai saboda lokaci. A ƙarshe, ko in ce a gurguje, in kuka tafi za ku ga shi Ibn Khuzaima da ya tashi sai dai da tadisan a cikin sahihinsa duka ya inganta su. Waƙiya ɗaya ce, amma gun Ibn Khuzaima an yi ta da Mugira, an yi ta da Huzaifa. Waƙiya ɗaya aka yi da mutum ɗaya. Mutum ɗayan nan agunsa ya inganta Huzaifa ne, mutum ɗayan nan agunsa ya inganta Mugira ne. Kun ga inda aka kai ga ta baba nan ba ɗimota ba. Waƙiya ɗaya ce da mutum ɗaya aka yi ta, amma ku koma Musahihu ibn Khuzaima ku ga ya jera su duk sun inganta. Mutum ɗayan nan Huzaifa ne, mutum ɗayan nan Mugira ne, kuma waƙiyan nan ɗaya ce, kuma da mutum ɗaya aka yi, kuma mutum ɗayan nan biyu ne. To ya za mu yi a nan? Ku koma za ku gani, za ku gani da idonku. Sun maƙamci ala riwayatin ukhra an al-Amashi annabi wani abu, sai na kuma tsinto ta riwaya daga Amashu, daga Abu Wa'il, daga Mugira. A Amashin kuma yau gashi kun ga ta tabbatar ta dalisi ya can, za ku ganta riwayar a Amashu daga Abu Wa'il daga Mugira. Kun ku gane maganar? Ba Asimu daga Abu Wa'il ba, ba Hammad ibn Abi Sulaiman daga Abu Wa'il daga Mugira ba, ba Asimu daga Abu Wa'il daga Mugira ba, a'a, a Amashu daga Abu Wa'il daga Mugira. Ku koma ila hadisi juz'i na 1 shafi na 16. Kaga ya ce wa rawahu Ahmad ibn Yunus an Abi Bakar ibn Ayyash anil A'mashi wa Asimin an Abi Wa'il al-Mugira anin Nabi wa saqa. Kun ga mun samu ta tabbata tadlisin nan yanayi a isnadi kamar da yake a lafazi. Dasti yayi wa Huzaifa da hadisin Mugira, gashi yau yana faɗar Mugira. Anan Abu Ibn Abi Hatim ya ce a kuskure Abubakar bin Ayyash yayi. To kuskure yayi, mai hujjarka? Kun da bakin kun faɗa Mugira yana tadlisi, kenan tadlisi ne. To kun ga mun samu yanzu Mugira da bakin sa ya baki biyu, a ba Mugira ba, a Amash yayi me baki biyu kan hadisin fitsari a tsayen nan, ya ce Abu Wa'il ya ce masa Huzaifa ne, an kuma samo shi a wani gun ya ce Abu Wa'il ya ce masa Mugira ne. Yayi baki biyu ko bai ba? Ya waje ba a jefar da shi, amma a haka ba su jefar ba, kuma a haka suka rinja da riwayarsa kan ta Asimu. Asimu da kullum baki ɗaya yake, Asimu da ba su taɓa tuhumarsa da tadlisi ba, amma duk da haka Amashu ya fi shi. Shi yasa na ce muku za ku ji tsit. In dai littattafan da suke ɗaki na, abin da yake cikinsu shine anaka sai ka yi shuru. Ba a yi ba fitsari a tsaye, ba a yi ba. Allah ya tsari ma'aiki. Ko ba ku ji? Duna an yazkura dalilan ma ala zalika ma anna bazur al-qasra bi kulli amashi mudallisan wa alayhi yakunu la wajha litiyami Abi Bakr bil wahmi wa hadha taqiqu kafin lil qada'i ala riwayati al-a'mashi an Huzaifa. Ko iya nan riwayar Amashi ta rushe. Wa bi yakunu Mansur munfaridan bi riwayati hadith al-bawl qa'iman an Huzaifa. Yanzu wa ya ragu? Wa ya ragu? Mansur bin Mu'tamir kaɗai shi ya ragu da riwayar hadisin fitsari a tsaye. A Amashi ya rushe, ya ma koma wancan ɓangaren, yanzu yana cikin marwata daga Mugira. Haka ne? Rawi ɗaya ne kenan yake cewa Huzaifa ne ya faɗa, rawi uku suna cewa Mugira ne ya faɗa. A haka suka ga wannan ne ya fi musu. Wataƙil wani ya ce a ai Tirmizi ya faɗa a Ubaidatar Dabbi a ruwatu ɗin, ta haka zai zama can uku ne nan biyu ne, Mansur da Ubaida. Sai in ce na baka wannan aikin, taimaka mun, na gaza ƙaranni, ban sani ba, sanar da ni. Duk inda zan bi in ga riwayar Ubaidatar Dabbi ban sami ta ba, ta wannan fitsari a tsayin ban sami ta ba. Tirmizi ya faɗe ta, am ya faɗa ma ya kawo ina take, ina isnadin, ina take, ina isnadin, na bi ban samu ba. Wanda ya samu a cikin kwai ƙari ne. Kenan kun ga Ubaidatar Dabbi shi ma zama ƙara ciko ne kawai a wajen tabbatar da fitsari a tsaye daga Huzaifa. Dan dai in an ce Huzaifa ne duniya ta yadda, shikenan. Kun ga ta kai ga haddayin ciko.
Thumma innaka za ta sahata kutaba ma yusammuna bil jarhi wa ta'dil. Duka abin mamakin jama'a, mafi ban mamaki, ku koma littafan jarhin nan da ta'dili dan ku ga ma'rifatu ma tajubi ala qawli mal Amash wa Mansur afaz min Asimi wa Hammad. Kowa zaka ja ka yake faɗa. A'amash da Mansur sun fi ƙarfin hadda daga Asimu da Hammadu. Menene ƙarfin haddar A'amash da Mansur? Menene raunin haddar Asimu da Hammad? Sawfa tara ma yuharrikuka fi yuhayyiruka fi amri haula'i alqawmi ila haddil jununi wa zalika ila gayati ma zakaru Asqalani anna gayati ma zakaru ka hafizin mutaakhirin jama'a shatatal mutaqaddimina alaihi ja'ala nautali. Jama'a mu takaice zance. In kuka koma littafan jarhi dan ku ci gito me Asimu yayi aka soki ƙarfin haddasa dan a tabbatarwa da hadisin fitari a tsaye a kai wa Huzaifa shi, a tabbatarwa da annabi yi. Aka ce Asimu yana da matsala a ƙwaƙwalwa, a hadda. Me yayi? Me yayi? Me matsalar Asimu? Za ku ga abin da kanku zai kusa bindiga. Na'am. Abin da za ku gani laifin Asimu da yasa aka ce akwai matsala a haddasa. Ku duba in takaica muku, in ɗauki rawi mujarrihinsu na ƙarshe, Ibn Hajar, inda ya tattara na farko, kwa ga ƙarshe da farkon illar Asim Ibn Bahdala da ta sa ya zama za'ifi a gunsu shai, amma suka ƙi karɓar hadisinsa daga Mugira, suka karɓi na Amashu daga Huzaifa, shine Ibn Ulayya ya soke shi, Ismail kenan. Da me ya soke shi? Ya ce kana kullu manismuhu Asimun sayyi'ul hifzi. Duk wanda sunansa Asimu baya da kyan hadda. Duk Asimu, wato shi illar daga sunansa ne. Illar a sunansa take. Duk Asimu bai da kyan hadda. Wannan ita ce ta sa aka ce sayyi'ul hifzi ne shi, saboda sunansa Asimu. Duk Asimu bai da kyan hadda. Ku duba juz'i na 4 shafi 315 don ku ga wannan abin da kanku zai kusan bindiga. Sun faɗe ta don sun rasa abin da za su faɗa na illa na raunin haddasa. Suka ce sunansa Asimu, don haka kawai bai da kyan hadda, don sunansa Asimu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ba ku yi mamakin wannan lamarin? Kwanan nan muka gama Muhammad ibn Sabit al-Abdi. Illarsa ya ruwaito, ya ce annabi na buga ƙasa sau biyu, shikenan. Aka ɗau hadisin kama kwarkwata, hadisin kaza da kaza, aka nasauta zuwa ga Ummu Haram, wanda gashi ya ce da Nana Maimuna ce mata annabi akai. Suka ce da Ummu Haram akai. Wanda ya ruwaito daga Ibn Abbas, ɗanta, goggonsa ce, ko ya kumbansa. Kun gani dai. Fi ba ana kulifa. To yau ga wani rawi, Asimu ibn Abin Nujudin nan, da suka yadda da Ƙur'ani yau shekara 1000 da kusan 200 da wani abu da yinsa. Suna cewa ba a yi ƙari kamar su tara ba, shi ne na uku a cikin tara. Sun ce haddasa ba ta da kyau, duk wannan azabar da ya dinga a kan lamarin Ƙur'ani. Sun ce yana da ƙira'a da sai ya ta launanta ƙira'a har 300. Amma a haka bai da kyan hadda, da a haddace ke da su. Wannan riwayar, wannan hanyar, wannan hanyar, wannan hanyar, wannan hanyar, sai 300. 300, amma bai da kyan hadda. Me hujjar ku ta bai da kyan hadda? Saboda sunansa Asimu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ku koma cikin Tahzibu Tahzibu ɗin nan, a tarjamar a shafin agun, ku ga Asqalani na cewa Abu Ayyash ya ce, Ibn Ayyash ya ce, dakhaltu ala Asim, na shiga gun Asim wa kaduta ana zare ransa. Ana zare ransa, faj'altu asba'uhu yuraddidu hadhihi al-aya yuhaqqiquha ka'annahu fil mihrab. Naje na ta karanta summa ruddu ila Allahi mawlihumul haqq, ala lahul hukm wa huwa asra'ul hasibin. Kamar yana cikin mimbari a masallaci yana karatun Qur'ani, yadda take fita raɗaɗaɗau daga bakinsa. Ma'ana alhaza fitar ransa bai manci Qur'ani ba, yana karanta shi tarwai, ana jan ransa yana karanta Qur'ani yadda ya sauka. Amma suna cewa bai da kyan hadda.
Bai da kyan hadda ya zama ɗayan ƙara'ai tara. Kuma a amashin ma a gunsa yayi Qur'ani, shi a amashin kansa yana cikin ɗalibansa na Qur'ani. Na'am. Shi yasa na ce muku sarran da yake littafin nan ya wuce duk tunaninku. Sun ɗaga dusa, sun yi ɓari da tsaba. Kwa ta ganin irin wannan, inda live babi zan muku babi cikin bayanin dusa da ta zama tsaba ƙarfi da yaji, ko tsabar da aka mai da ita da dusa ƙarfi da yaji, kwa ji abin mamaki. La haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa huwa idhan hafizun qawiyyu dhakirati hatta inda an-niza'i, fama sababu fi kaunihi da'ifa dhakira wa huwa fi kamil dhakirati wa huwa fi an-naz'i fi kamil wa'ihi. Inna kalimatul haqqi allati la tu'jibuhum kullama khalafat hawahum. Me yasa ya zama da'iful zakira, da'iful hifzi? Ya faɗi gaskiyar da ka faɗe ta, ko mutuwa, ko kurkuku, ko raunatawa, ko talautawa, ko batar da kai, ko ɓata sunanka, a shafe ka daga samuwa, ko hissan ko ma'ana. Asimu gagara da sun baje shi. Zan kawo muku yanzu me yasa. Riwaya ce guda ɗaya suka auna ta, ta yi toyonan silili ga abinda suke ta ƙoƙarin babbancewa, ta tabbatar da abinda nake faɗa muku na ce annabi bai ba, Mugira ya ƙirƙire ta. Jama'a, me laifin da ya jawo masa wannan irin tsana da ƙaga masa wannan jarhi? Me ya jawo? Na'am, ad-dalilu huwa zalika ما رواه عن أبي وائل شقيق بن سلمة أن المغيرة فيه كشف اللاقيقة ما لفقه المغيرة ليس في حديث البول قائما فقد، وإنما حتى في حديث المسح على الخفين التي ادعى أنه كان بمعية النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك عندما حدث ذلك كما تقدم. Wani hadisi ya ruwaita da zan rufe da shi, wanda wannan hadisi abin da yake tabbata mana kissar da Mugira ya bayar ta kama ruwa a Tabuka, da kissar da ya bayar ta kama ruwa a bola, fitsari a tsaye a bola, duka ba a yi su ba, ƙage ne, ƙarya ne, ba a yi su ba. Riwaya ce sahihiya daga Asim ibn Bahdala da take tabbata ƙirƙira ne Mugira yayi a can a Tabuka, a nan a Madina a bola, dan ya nasabta waɗannan ƙazaman batutuwa zuwa ga ma'aikin Allah. Jariri ne? Ya subhanallah, kawo shi, kawo shi, kawo shi ne. Jariri ne ko jaririya ce? Na? Jaririya ce? Na? Ana jariri, jaririya ta juya. Ali kenan. Eh, Allah ɗai ya bashi, ya bashi, ya ba mu albarka Imam al-Karrar, ilman nafi'a, rizqan wasi'a, barakatan mustamirra, umran fi khidmatillah. Kai wa yayi ya masa addu'a. Wace ce wannan? Na? Ahmad. Karbu Ahmad. To Allah ta'ala ya ɗayyaba Ahmad, ya bashi, ya ba mu albarkar sayyidina Rasulullah. Biram cikin arhamar rahimin ya rabbal alamin. A miƙa shi can, a miƙa shi. Na? Wane ne? Mus'ab ibn Umair. To Allah ka bashi Mus'ab Abdurrahman, ka bashi, ka ba mu albarkar sayyidina Mus'ab ibn Umair. Biram cikin arhamar rahimin. A miƙa wa yayi shi. Na jama'a, mu je ƙarshen zance. Wannan hadisi da zan kawo muku shi, shi suka kyalla suka ga Asimu ya ruwaita, domin wancan din na hanyoyin da aka ruwaita a daddatse, na shi Hammadu a datse kawo, na amma na Asimu yanzu za ku karanta shi tare da ni, za ku ji ƙararra karatuna ya fito. Wane ne ya tadribin Anas bisa hadisan can na tattaɓa ma'aiki, a nan a ce kaza, a can a ce kaza, a can a ce kaza, a can a ce kaza? Waye? Mugira ne. Ku duba Mu'jamul Kabir, juz'i na 20, shafi na 405, za ku ga ya ce haddasana Ahmad ibn Ishaq al-Khashab, haddasana Abdullah ibn Ja'far ha wa haddasana Abu Yazid al-Qarabisi, sana Ali ibn Ma'bad qala حدثنا عبيد الله بن عمرو عن زيد بن أبي أنيسة عن عاصم بن أبي النجودي عن شقيق بن سلمة Al-Mughira ibn Shu'bah qal, Mugira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, qama kenan, manzo Allah ya tsaya ila subadati qaumi. Ku tara hankali ku ji hadisin nan. Laifin Asim ibn Abin Nujud al-Kufi ya rawaito daga Mugira. Mugira ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila subadati qaumin, annabi ya tsaya a bolar wasu mutane. Fajituhu bima'in, sai na zo masa da ruwa. Fatawadda ayi alwala wa alaihi jubbatun rumiyatun sagiratul yadaini, yana sanye da jubba saƙar Rum, ma'ana Sham kenan, mai ƙananan hannaye, mana matsatsun hannaye. Fa akhraja yadahu min tati tilkal jubba, sai fitar da hannunsa ta ƙarƙashin jubba. Fagasala wajhahu, ya wanke hannunsa, wa masaha bir'as, ya shafi kansa, wa masa ala hufai, ya shafi huffanninsa biyu, sun maƙama fa salla, sannan ya tashi ya salla. Jama'a, ko kun gane meye a nan? Ta ai nan balli ya tashi babba, sun gane. Mugira dai kirkirar hadisan nan yayi, domin gashi a yanzu yadda hadisan suka koma, ya kuma irin hadisin Jundabu Bajali. An je yaƙi, an jiyo annabi ciwo, an kai shi jinya ɗakin na Khadija, tana zaginsa. Jibril ya zo da wahayi ya zage ta shi ba. Yaƙi a ina? A Madina kenan. Jinya a ina? A Makka kenan. Tunda dai ta bata je Madina ba. To ita ce ake a nan. Kun ga hadisan nan biyu yanzu sun fito curagu ɗaya, da na Tabukan can da na Madinan nan a guri ɗaya kuma yanzu ake yin su. Waccan riwaya ta fito da hannu ta ƙarƙashin riga da ta matse da yin sallah, a ina aka yi? Ba a Tabuka ya ce ba? Wannan tsayuwa a bola a yi fitsari a ina aka yi? Ba a Madina aka ba? To ga wata riwaya ta haɗe su gu ɗaya yanzu. Hadisin Tabuka da na Madina gu ɗaya, don waƙiyar ɗaya ta Tabuka ce, ɗaya ta Madina. Ma'ana a Tabuka aka yi a lokaci ɗaya, a Madina aka yi. Magana ta fito yanzu, tatsuniya ce ko bata fito ba? To wannan suka gane, sai suka ce kai hadda wannan banza ne, haddasa ba ta da kyau. Shikenan abin da ya faru. Iyaka kenan. Balli ya tashi da ba mai iya kwatan Mugira a nan. Riwayan nan tasa ta fito da hannu ta ƙarƙashin jubba ƙi'an saƙar Sham, a Tabuka ya ce an yi ta. Da yin alwala a shafi hufi da riƙe ruwan alwala kaiwa annabi ya alwala. A ina ya ce an yi? Kun manta kenan. Mun karanta hadisin nan a Tabuka aka yi. To yau gashi kuma ya haɗa shi da hadisin da ya ce a Madina a bola aka yi. A wata bola wasu mutane a Madina, kuma ya haɗe da hadisin Tabuka gu ɗaya. Gurbatu ya fito ana kwama cala ko bai fito ba? Ya tabbata ana zalunta annabi ko bai tabbata ba? Masu dabarun nan suna kakkange abin nan, suna ƙaunar annabi. Ta fito zalunta ma'aiki aka da ƙirƙira masa labaran nan ko ba ta fito ba? To shine suke ta wannan banke-banken. Asimu ya tada balli, ya buga bam. Sai mu kwana nan. Karatunmu na gaba shine tabbatar muku da wayya aka yi. Wai ita waƙi'an nan ta fitsarin nan a bola ya aka yi? Za ku so ku ji yadda aka yi. Haƙiƙar maganar ya aka yi. To shine karatunmu na gaba. Allah kai mana magani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Award na mutan Bauchi ina yake? Na'am. Ya salam, a nan ina yana can. To mune wa Muhammadu Awwal Hussein da'i Allah gaisuwar rasuwar ɗansa Hussein, Allah ji kansa, Allah masa gafara. A kawo da sauri, lokaci ya ja. Malam na ringin. To wannan award na Sakafa ne mallam wali sakafa. A to ashe ga ka da yayan naka ka to gaba ɗaya mallam Rabi, to an ɗauka, to ba ni shi ma hannunsa mallam Rabi.